Ba za ta iya gane ya zo da rai ko bai zo da rai ba. Idan ya zo da rai bata kula ba, aka ce ai bai zo da rai ba, kaga an zalunce shi. Tun daga nan ana so a bashi haƙƙinsa. Saboda haka wanda suke tattare da ita su zama mata ne waɗanda suke suna da ilimin addini kuma suna da ilimin yin ungozomanci. Malamai suna cewa dama mutum bakwai ba sa cin gado ko? Suka yi ramji suka ce ish laka rizqu, ish laka rizqu. Ainun adamul istila, ya zo ba rai ba zai ci gado. Shinun shakkun fil maut, shi da baban sun mutu lokaci ɗaya, ba san wanda ya riga mutuwa ba. Lamun li'ani, ɗan da iyayensa suka yi li'ani aka rabu, shi ma ba zai ci gado. Sai kafin kufurun, kafiri ba zai ci gadon musulmi ba, musulmi ba zai ci gadon kafiri ba. Ish laka rizqu. Sai ra'un riqu, bauta, bawa baya cin gado. Sai zayun waladu zina, ɗan zina ba zai ci gado. Sai kafin katulu amt, zaka ci gadon mutum, shari'a ta baka dama, amma kai sanadi an gano kuka kashe shi, ko kwandala ba za a. Ana haifar yaron yanzu, babban abin da ake so shine sai a kalle shi ya zo lafiya da idanunsa da hanci, komai lafiya, ba kuturu ba, ba makaho ba, gurgu ba, to sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Uwar mu'minai na Aisha, idan an zo an gaya mata a dangin su an yi haihuwa, sai ta ce ba gurgu bane, ba kuturu bane, ba makaho ba, wata da kasa, sai ta ce alhamdulillahi rabbil alamin. Abu na farko ke. Abu na biyu shine sanda za a haihu, kina haihuwar yaron, ke uwar idan ki hankalinki yana jikinki, to da shi wannan yaron da kika haifa da zuriyar da zai haifa nan gaba, sai ki masa addu'a. Addu'ar wacce iri? Ta Allah ya sa ya zama mutumin kirki, shedan ba zai rudar da shi ba. Mahaifiyar na Maryamu, kakar Annabi Isa, lokacin da ta haihu, ta yi ƙoƙari cewa yanzu ta sa a ranta cikin nan tana fatan Ubangiji ya bata namiji. In ya bata namiji kuma, ta zaɓa masa aikin da ɗan zai yi. Ke ma ba laifi ba ne yanzu nan da muke ciki ki kalli aikin da ɗanki zai yi, sai dai akwai wata ƙa'ida. Maybe ko a gaba za mu faɗe ta. Idan ɗan ya bayyana a duniya, abin da kake so ka ɗora shi, ƙwaƙwalwarsa ba ta irin wannan layin, to ka ajiye shi. Amma mu yanzu haka muke tarbiyyar mu? Ba haka muke. Kawai ɗanka kake so ya zama injiniya ko kake so ya zama direban jirgin sama, ya zo baya iya lissafi, da ya zai iya wannan? Ba zai iya ba, sai ka canza masa ka'ida. To Nana mahaifiyar Nana Maryamu ta so Allah ya bata ɗa namiji, ta sa shi ya zama shi ne khadimin masallacin Baitul Maqdis. Tana haifa sai ta ga mace ta haifa. Sai ta ce ya rabbi inni wada'tuha unsa, ya Allah gashi ko mace na haifa, walaysa dhakaru kal unsa, ko mace ba daidai take da namiji ba. Kaji mahaifiyar Nana Maryamu ta gaya mana gaskiya. Amma yanzu an ce wai what man can do, woman can do better. Wai duk abin da namiji yayi, mace ma za ta iya fiye da haka. Wallahi ƙarya ne. Wani abin an ce ba za ta iya. To da ta haifa ta ce inni wada'tuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha. Idan kun yi yarjejeniya da mijin, a nan ma sai ki sa mata suna. Shi ma sa suna za mu zo yana gaba. Sai ta ce wa inni u'idhuha bika, ya Allah, wannan yadda na haifa yanzu ina neman ka tsare ta wa zurriyatiha, da zuriyar da za ta haifa nan gaba, daga sharrin shedan abin jibe. Ka gani, duk da kake so ka ba tarbiyya. Yanzu yanzu aka haifi ɗa, kuma a kin masa addu'a, ba shi kaɗai ba, har da zuriyar da zai haifa. Abu na gaba da duk na manta lissafin da muke, bayan an yi wannan, yanzu me za a yi masa? Shine yanke cibiya. To tun daga nan za a yi abin da ya dace. Za a ɗauki abin yankan da hannun dama a ɗora, sai a ce mai bismillah, ba bismillahir rahman ba, bismillah. Amma ana haifa ai rini kaza kaza, kai ku zo, duk ba laifi bane, amma ai wani abu da shari'a take so a yi. Bayan an yanke masa cibiya an ce bismillah, to sai kuma a je wajen wankewa. Duk da yanzu wai a zamanance goge yaro ake yi, wai sai bayan wasu awoyi za a yi masa wanka. To idan haka ɗin yana cutarwa, to amma dai musulunci wanka yake so ya yi saboda a tsaftace shi.
Idan wankan zai kawo matsala, shikenan sai a haƙura. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Idan an tashi za a yi masa wanka, ba wanda za a sa shi, za a sa shi ta hannun dama ne, a ce bismillah, sai a yi masa wanka. Bayan an gama masa wanka, yanzu a mai ɗa yake nema shayarwa, saboda ya zo duniya cikin yunwa. Yaya uwar za ta shayar da shi? Malamai suka ce Allah ma inna Allah witr yuhibbul witr. A shayar da shi mara ko uku ko biyar ko bakwai ko tara. Idan ta ɗauko ɗan za ta shayar da shi. Wasu malaman sun ce ta yi alwala ma ko da tana jinin biki, sai ta ɓashi ɓangaren dama, sai ta ce bismillah. In ya sha, ya sha, ya sha, kar ta bari ya koshi a nan, sai ta cire ta mai da shi hagu. Ya sha, ya sha, sai ta dawo da shi dama. Ma'ana ta fara a dama ta ƙare a dama. Bayan ta yi wannan, to yanzu daga haihuwa zuwa ran suna shine yanzu maganganun kuma da zamu ga su mun fara. Bayan an yi wannan, ana so a yi masa aski. Bayan an yi aski, sumar ana so a auna ta da nauyin kuɗi, tunda yanzu ba za mu iya ba da azurfa ko zinare, amma shari'a ta yi idan an aske gashin sai a zo a sa ta haka a ga wanne ne ya yi daidai. Ɗan sun nauyin su ya daidai kuɗin, sai a ɗauka a bayar sadaka. Bayan an yi wannan, an ba da wannan, sai kuma a yi masa wani abu da ake kira tahaniki. Me tahaniki? A samu wani abu mai zaƙi, musamman dabino, a tattauna a shafa masa a ciki akan dasu ko a baki. Malamai sun yi saɓani waye ya cancanta yayi. Abdullahi ɗan Zubair da aka haife shi, annabi ne ya masa da kansa. Sai wasu suka ce to idan haka ta faru, a je a samu wani mutumin kirki a bashi. Wasu suka ce a'a, uwarsa ma kawai ta yi. Sannan za a yi masa kiran sallah, wanda shine ma abu na farko, a kunnen dama da kunnen hagu. Wasu sun ce kiran sallah a kunnen dama da kuma kiran a ikama a kunnen hagu. Malamai sun ƙaru junan su ilimi, sun ce maganar ikamar kamar ba ta bai inganta ba. Abin da ya inganta shine kiran sallah a nan dama da nan. Karki zata duniya za ki yi kiran sallah, ko ba da mu san mu lokacin mu sai an ɗauka an kira malami ya zo ya masa huɗu. Ke ku yanzu yi wa ɗanki. Amma karki zata duniya za ki gaya wa dodon ku je ki toshe ma kunne. A'a, ba a hankali za ki yi. To bayan an yi masa wannan, an yi masa kiran sallah a dama, an yi masa kiran sallah a hagu, sai kuma a sa masa suna. Suna yana tasiri. Annabi alaihi salam ya canza sunan mutane da yawa. Akwai wata matar Sayyidina Umar, ana kiranta Asiya. Sai manzo Allah ya ce an maida ita Jamila. Suna yana da nau'i uku. Sunan da aka hana ka sa na farko, kada ka sa sunan da zai zama akwai shirka a ciki. Na biyu, irin sunayen nan na alfahari. Na uku, sunayen da dama gaba ɗaya barna ne, kar ka sa irin waɗannan suna. Ɗaya daga cikin matekun manzon Allah sunanta Barra, kubutacciya ga barin sabuwa. Na mai cika sunan nan yayi abin nan da yawa. Na mai da ke Zainabu. Me Zainab? Wani wata ciyawa ce mai kanshi take fitowa ana turare da ita, shine ma'anar Zainab. Sannan sunan ya zama mai ma'ana. Malam Ibrahim Khalil ya ce in dai bai ci karo da wancan abu gudun ba, ba shirka ne da Allah ba, bai zama na alfaharin nan ba, sunan ya da ko kai ka kirkiro sunan babu shi kasa babu ne. Mirwahatun, me mirwaha? Fanka. Sai kika sa yarki mirwaha. Me da biya ciki? Me aikin mirwaha? Ba to kina fata ta ba al'umma sanyi, ba shi kenan an zauna lafiya ba. To amma yanzu mun zo wani zamani, ƙaƙale ƙaƙalen suna yana tasiri. Sai ka rasa wani sunan in an gaya ma da gaske wallahi ba ka yadda. Akar makallawa, an cewa akwai wata sunan ta Bakara, ni dai ban taba gani ba. Akwai Izawaka, akwai Kulu, akwai a ba to gara ai bara a ko sunan tsarkakewa yake, amma dai bakaratun saniya. To idan ka shuka masara a gidanka, ka zo ka tarar ta cinye, kuma me matsalarka? Kai ka kawo abin.
Ɗaya daga cikin malaman duniya, gadar sahabbai da tabi'ai, Sa'id ibn Musayyab, ya ce sunan kakansu ko wahalu ne, sunan dai akwai yana nuna wahala ko tsanani. Annabi ya ce zo in canza ma suna, ya ce a'a, shi haka kakansu ya sa mar. Annabi ya rabu da shi. Sa'id bin Musayyab jika ne, ya ce wallahi zuriyar gidan kaf an za su ci abinci sai da wuyar goshi, sai da jigumin goshi, saboda wancan sunan na kakansu da ya tasiri a kansa. Muna da ɗaliba ta rasu, Allah ya ji kanta, an sa mata wani suna, wallahi bata samu ta yi aure ba sai da ta canza sunan nan ta koma wani suna da ba sai na faɗa ba, kila na faɗa akwai abin nan. Ga suna nan kala kala, ko ƴar ƙaramar jaka, ga suna ana ta faɗa. A ni dai ban ce ba, sai ku nemo. To ana so a sa suna mai kyau. Sannan ana so daga cibiya zuwa gwiwa ko da yaushe a rufe, saboda shedanun aljanu. Ko da yaushe ana so a rufe wannan. Wani abu da iyayenmu mata kuka kasa ganewa shine, za a haifi yaro santalele ran haihuwa, kwana ɗaya biyu kafin ran suna sai ka ga ya rami ya wasu abubuwa. Shine mai kambun baka. Duk wanda ya zo ɗaukar ɗanki, ta zo za ta yi masa barka, me ya kamata ki ce? Tabarakallah. Ma ita ya kamata ki ce tabarakallah, masha Allah. In ba ta faɗa ba, duk wanda ya zo ke ki faɗa. Kuma a bar yaro cikin kwanciyar lafiya. Daga yaro ya wannan ta zo, yaro yana bacci an ɗauko shi, waccan ta zo bayan minti 5 an ɗauko shi. Ba dole wacce ta gogen masa da haƙarƙari ba. Sannan ranar suna kuma sai a yanka. Idan namiji ne kana da dama ka yanka raguna guda biyu, an mace sai ka yanka guda ɗaya. Ta girgiza kai, ba ni na faɗa ba. Ya ake da wannan nama? Ba na mai jego ba ne, amma mu za ta gayyato 'yan uwanta, danginta, su wajen 10 suna suyan naman nan. Kowace ta zuba wake da shinkafa, duk cokali ɗaya sai ta yi testing, sun cinye nama. Kai da yan wanka a banza. Ko ba saboda ita aka yanka ba, saboda wa aka yanka? Wannan jaririn. Annabi ya ce duk yaron da aka haife shi kamar yana jingina ne, wannan hakikar da za a masa ita za ta karɓo shi daga ina? Daga jinginar. To ya ake da wannan nama? Wannan naman ana raba shi gida uku ne. Ana raba shi gida nawa? Uku. Kashi ɗaya mai gidan da iyalinsa, kashi ɗaya dangi da ɗan uwa, kashi ɗaya kuma za a fito da shi a soya kawai abu da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Akar makallahu gashi wannan na mai haihuwa aka yi, Allah ya masa albarka. Akar makallahu gashi. Kika san wanda zai zo ya ce Allah ya masa albarka, kika san wane ne? Amma kin je kin gayyato ƴan uwanku kun cinye, ko ba wanda ta yi masa addu'a, sai shegen gori. In yaron ya girma, mu muka yi suyar sunanka, ka zo ka nemi rashin kuɗi a banza. Wannan shine daga yaushe? Daga haihuwa zuwa ranar suna. To har yanzu ba fara tarbiyya ba. Ni ina jin na faɗi ya fi 15 ɗin nan. To daga ranar suna, inda ake ba da tarbiyya a musulunci shine daga ran haihuwa zuwa shekara 21. Malamai sun kasa shekarun gida uku. Daga sanda aka haifi yaro zuwa shekara 7, akwai irin tarbiyyar da za a bashi. Daga shekara 7 zuwa shekara 14, akwai irin tarbiyyar da za a bashi. Daga 14 zuwa 21, akwai irin tarbiyyar da za a bashi. Wasu suna cewa hadisi ne, wasu suna ba hadisi ba ne. Annabi ya ce, ka yi wasa da soyayyar ɗanka a cikin shekara 7 ta farko. Shekara 7 ta biyu, ka koya masa ladabi. Shekara 7 ta uku, ya zama abokinka, abokin shawararka, sa shi akan turba. Aka ce annabi ya ce, in hadisin ya inganta, annabi ya ce wannan duk inda ka sake shi zai je lafiya ya dawo lafiya, saboda ka ba shi mai tarbiyya. To amma bakwan farko an raba ta gida biyu. Daga haihuwa zuwa shekara 2, sanda yaro zai fara gane abubuwa.
Amma idan baya fara gane abubuwa, gaɓar tarbiyya ma bata taso ba, za ka fara bashi tarbiyya. A ina za ka fara bashi tarbiyya? Sanda ya fara gane abubuwa. Zai iya gano wannan abar ya ce zai je ya ɗauko. Idan ya ga babarsa tana waya, zai iya yin haka. In ya ga tana sallah, zai iya zuwa ya yi sallah. To farkon gaɓar ba wa yaro tarbiyya ke. To me ake so mutum ya yi yanzu a irin wannan yanayi? A wannan yanayin, daga shekara 2 nan yaro ya fara, daga haihuwa zuwa shekara 2, ana so uwa ta kula da shayar da ɗanta. Shi yasa Rabbul Izzati wal Jalal yake cewa: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilai." Inda dama ana so iyaye mata su shayar da 'ya'yansu shekara nawa? 2 cikakku. Amma wani dalilin ya zo sai a rage, ba lalle sai biyun ba, amma biyun ya fi. To daga nan za ta fara tsara wa ɗanta rayuwa. A wannan gaba za ta fara tsara wa ɗanta rayuwa. Kun san da yawa wasu yaran iyayensu ne suke sawa su zamo wasu iri, ƙwaƙwalwarsu ta toshe. Kawai daga ta ji yaro yana kuka, dama ita ma gaba ɗaya bata shekara 20 ba, aka samu ta haihu. Daga ta ji ya ce inya, sai ta ɗauko shi ta shayar da shi. Saboda haka tun yana ranar suna zuwa sati 2, ta koya masa kawai ko da yaushe a bashi ya sha, cikinsa ya buɗe. Saboda haka idan ya girma, shine fa in kika zuba masa abinci a kwano ya cinye, "Mama, akwai ƙari?" Ya cinye, "Mama, akwai ƙari?" Ya cinye, sai ya ce, "To mama, ture ni." Dan ba ma zai iya faɗuwa ya kwanta ba saboda cikinsa ya ƙoshi. To ita ta koya masa. Tun daga nan ake so uwa ta kiyaye da mai ɗanta zai yi. Sannan a wannan lokacin ba a ce wa yaro bari. A tarbiyya a wannan shekara 5 bari ba ta aiki. A shekara 3 bari ba ta aiki. A shekara 4 bari ba ta aiki. Har shekara 7 bari ba ta aiki mafi yawancin yara. Me yake aiki? A aikace ka riƙa abun alkhairi. Shi yaron duk wani abu da ka san zai lalata, ka ɗauke abun. Amma sai ga dan rashin basira. Ta zauna nan tana karatun Alkur'ani, ta ajiye wayar ta gefe, yaron ya rarrafo ya ɗau waya, amma sai ta ɗauka ta mai can ya koma can. Shi bai bata ta yi ba. Amma sai ta ɗauka ta kai kan sif, zai je nan, sai kuma ya nemi wani abu. Saboda haka a wannan gabar ba a kawai so ake ki zuba wa yaron ki ido. Kai ke da ubansa wani irin ɗabi'a ce da shi, ɗan da aka si ki gyara, an babu ki bar shi a haka. Bari in ba ku misali. Sai kana da yaro, sai ka sai mar abin wasa ko takalmi. Yau washe gari sai ya zo maka ya ce ai shi ya zubar a gidan suwa ne, ko bai gan shi ba, ko ya lalata shi. Sati mai zuwa ka kuma sayan ma, kwana 2 ya lalata, ko yaushe haka. To tun yanzu ka yi nazari, wannan yaron naka idan ya girma da wannan ɗabi'a zai zama abu biyu, ko almubazzari ko mai sakaci da abubuwa. Amma da kika sai masa takalmi ko abun wasa, kamata ya ce abun wasan nan ko takalmin nan ya yi daɗewar duniya, ya wata 3 ya lalace. Amma ya riƙa tattalinsa sai da ya shekara 1 ko shekara 2, takalmin ya tsinke da kansa, yana yaron zai ɗauko ya ɗinke wane ne. To ki canza masa ɗabi'a. Yaron ki in ya girman kin wasa kika ce baki naira 1000 ma ba zai baki. Yaron ki ya fara gudu, sai kika ce ɗauko buta ya je ya wanka, kina zuba masa ido. Yana zuwa sai kika ga ya fara zuba ruwa ta bayansa, kin san cewa ke baki bashi tarbiyya ta gari ba, kina da matsala. Amma kina zuwa sai kika ga ya fara wanke hannunsa, ya wanke fuska, to wannan yaron mai hankali ne. A'a, da ya zo zai ci ce wanka, kawai ɗan ruwa ya zuba a ka. A'a, to wannan yaron ɗan gargari. A'a, da ya zo mace ce sai ta zauna, sai da ta fara wanke kafarta ta abin, a wannan kin sami yar kwalisa. To irin waɗannan abubuwan ake kallo tun kafin yaro ya kai wata gaba sai ka canza. Sannan kuma kina da buƙatar yaronki ya zama ko ga irin nau'in karatun da kike so yayi ko aikin da kike so yayi. To tun yana yaro in kika ga ba shi da wannan basira, Ki ƙoƙari ki ga a me ya kwari, ki ɗauki wannan abin da ya kwari ki sa shi. Amma da yawa nan yanzu da akwai yan gaba da secondary school wanda suke jami'o'i ko me, kawai inda kika ga department din da kawai ki ta zaɓa ko inda ake nan zaki, kuma wataƙila kwakwalwarki akwai department ɗin da in kika je sai an ɗaga miki tuta, amma babu babu, kawai sai abin da kike ga dama. A gurguje, ana so lallai iyaye su gane ina ne tunanin yaron su. Ba bari babu wani misali. An ce akwai wani Doctor Majid, tun yana yaro ba shi da abu sai dai ya zama likita. Tunaninsa kawai zama likita. Saboda haka sai baban ya riƙa siyo mai irin kayan likita na yara. Wata rana sai baban ya kwanta ya ce, "Ni ko ba da lafiya." Yaron ya ɗauko ya sa. Da yaron ya girma, baban ya kai shi ya sa shi a ɓangaren da zai yi wannan karatun. An ce sai da ya zama ɗaya daga cikin likitocin sarakan Saudiya. Idan zancen ya inganta, Sa'ud Shuraim da kuke ji a mai na Ka'aba, an ce shi ma tun yana yaro ra'ayin babansa shine ya zama limamin Ka'aba. Sai ya siyo masa ‘yar Ka'aba ta katako, sai a zo duk gidan har shi baban sai a sa Ka'abar. Sai shi Shuraim din yana yaro ya shiga gaba, su kuma su biyo shi baya, shi a lalle limamin Ka'aba. Yanzu limamin Ka'aba sai ka ce ko shi ne mutum na biyu ma a Ka'aba. To kana kallon yaron ka menene? To a irin wannan gabar ana so kai wa yaro mai, ka nuna mai tausayi, ka nuna masa wasa, ka so shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai ga Nana Umama jikarsa ta zo yana sallah fa, amma Annabi ya ɗauke ta. In yi karatu yi karatu zai ruku sai ya ajiye ta. Wata rana yana sallah, Imam Hussein ya zo ya hau gadon bayansa, sai da ya gaji ya sauko. Amma ke kaninki sai ya ga kina sallah, sai ya zo ya hau nan ɗinki, masifaffiya kamar maciji, a cakumo shi a wurgo shi baya. Ba ki kika haife shi ba. Amma ka duba Annabi, jama'a yake ja sallah, shugaban duniya da lahira, amma sai da ya bari ya sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ta baya ya kama kunnen Umar an gidan Nana Ummu Salama, ya riƙe ya riƙa ja haka, ya riƙa ya uzinai, ya mai kunne biyu, ya mai kunne biyu. Annabi ya nemi su wasa. To ana so yaron ka yana wannan, ka riƙa masa wasa, ka ja shi a jiki, kuma ka ba shi damar wasan. An yi wata sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gida ya zauna. Yara suka zo suna ta wasan su a gidan. Kawayen na Aisha, sai ga Sayyidina Abubakar ya shigo ya ce, "Amid maru shaytan fi baiti Rasulillah." Kayan kidan shi a gidan manzon Allah zai fatattake su. Annabi ya ce, "Yale su Abubakar, kowanne mutane suna da ranar idin su, ma ran yau ranar idin mu, sai ka ƙyale su su sakata su wa." To a wannan shekarun abin da ake so ka yi wa yaro ke. Amma daga sanda ya kai shekara 5, to a sannan ake so ka koma nau'in tarbiyyar da malamai suka faɗa guda huɗu ko guda uku. Na ɗaya, tarbiyya imaniya. Ka fara cusa masa imani da Allah da kuma ya san Allah gwargwadon abin da zai iya sani. Saboda kowa akwai fahimtarsa. An ce akwai wani bawan Allah da matarsa da ɗansa. Kullum mutum ne mai zuwa sallar asuba. Kullum zai tafi sallar asuba, sai ɗan ya farka. "Baba, ina za ka?" Ce, "Za ni masallaci ɗakin Allah." Kai ranar ɗan sai ga ai ya kamata ya je ya gano Allah nan. Sai ya ce, "Baba, yau zan bi kan gano Allah." Wallahi baba ya kasa ba da amsa. Uwar sai ce wani nazari, sai ta ce, "To ka bari, ba a ganin Allah sai an gama secondary school." Shi yanzu ya yadda ko? Yaron ai ya yadda ba a ganin Allah sai an gama secondary school. Amma in ya gama secondary school sai ka ga yawa ba a ganin Allah. Kaga ta yi hikima. To a nan so ake ka dora wa yaro imani, ya san Allah daidai gwargwado, sannan kuma ka ilmantar da shi. Imam Shafi'i ya ce ya haddace Alkur'ani yana ɗan shekara 7, ya haddace Muwaɗɗa yana ɗan shekara 10. Duk da cewa suna daban ne. An ce yanzu nan ka kaddara Qur'ani ne feji nan feji nan. To idan Imam Shafi'i zai hadda, saboda ƙarfin ƙwaƙwalwa nan yake so ya haddace wannan shafin sai ya sa ɗin ma ya rufe shi. Amma ƙarfin idansa da kwakwalwarsa in yana kallo tare zai haddace nan da nan.
Amma duk da haka wata rana ana ziga shi aka kaza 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 kaza, ya ce kai ku tsaya, akwai maza, laula Malik ibn Anas wa Sufyan ibn Uyayna la dhahaba ilmu Hijaz. Ba dan Imam Malik da Sufyan ibn Uyayna ba, duk ilimin Hijaz din ma babu. To a wannan lokacin abin da ake so kai wa ɗanka shine ka so shi, ka kyautata masa, ka yi wasa da shi, ka yi duk abin da ya dace da shi. Yana kaiwa shekara 5 ka fara ba shi ilimi. Saboda me? Malamai sun ce ka'idar neman ilimin hadisi ko ilmantar da ilimin hadisi shekara 5. Kuma sun ma ja musu waƙa. Daga ya kai shekara 7 ka umarce shi ya yi sallah. Annabi ya ce muru auladakum bis salati li sab'i. Idan 'ya'yanku sun kai shekara 7 to ku umarce su su yi sallah. Wadribuhum alaiha li ashri. Idan sun kai shekara 10 ba sa yi, ku dake su. Sannan ku raba shimfiɗar su. Wannan abin yana da muhimmanci. Tun yana shekara 5 in kana sallah ka riƙa yi a gida. Dama annabi ya ce kar ku bar ɗakunan kamar kabari. In kana yi za a ga yana yi yana ku. Ko yanzu idan dai na shiga ban ɗaki na fito, yaro na yanzu bai kai shekara 2 ba. In dai ya ga na shiga ban ɗaki na fito, to ya ji ya ɗauko da duma. Ko sallah zan yi ko ba sallah zan ba, sai ya ɗauko da duma. To abin da ake so ka riƙa yi, kana koya masa, kana koya masa, yana gani yana yi. Daga ya kai shekara 7 yi, yi ɗan bai ba ka dake shi in ya kai shekara 10. Amma mu iyayenmu mata dan yaro bai sallah ba suna dukansa, ba ruwansu. Inda za su je jikinsa zai gaya mar ya zuba musu da zubin kuɗin dashi. Jikinsa zai gaya masa, amma ba ruwanta da sallah. Sannan a raba tsakaninsu in sun kai shekara 10. Kina da 'ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji ko duk mata, suka kai shekara 10, to kowa a ware masa shimfiɗarsa. Ba ta aka kowa sai kai mai ɗaki ba, kowa ka ware masa shimfiɗarsa. To amma yanzu mun shiga bakwai ta biyu. Me ya kamata a yi bakwai ta biyu? Shine ladabi. Wane yi kaza, wane yi kaza, wane yi kaza, wane yi kaza. Ana koya masa ladabi, ga yadda zai a rayuwa, ga yadda zai a rayuwa, ga yadda zai a rayuwa. A gurguje saboda lokaci, bakwai ta ƙarshe. Bakwai ta ƙarshe shine yanzu ɗanka ya zama abokinka. In za ka yi kaza, ka yi shawara da shi domin gwada kwakwalwarsa. Amma mu ina, wataƙila wallahi wata fikirar da ɗan naka zai kama, wallahi ba za ka iya kawo ta. Amma mu kawai shekarun ka ke kallo. Mu kalli annabin Allah, Annabi Ibrahim. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya je ya gina Ka'aba. Amma da Annabi Ibrahim ya tashi sai da ya jawo wa Annabi Ismail, ya ce zo kai ne leburana, ni ne burkin. Kuma suna gamawa suka yi addu'a. Saboda haka ake so ka ja ɗanka. Idan ma kana so ka ƙara goda kwakwalwarsa, wane kamata ya rushe nan gurin a yi katanga a nan, sai ka ji me zai ce maka. In ya ba da shawara mai kyau a ɗauka, an bai ba sai a ce masa ga yadda ake. In za ka ɗaurin aure, wane shiryo mu tafi ɗaurin aure. In kana da uzuri, wane wakilce ni. To malamai suka ce in dai kai wa ɗalibi haka, in dai kai masa haka, to in ya wuce shekara 21, duk inda ka sake shi, in Allah ya ɗanka zai je lafiya ya dawo lafiya. A nan ya kamata in tsaya saboda akwai wani malamin kuma lokaci ya ƙure. Amma yanzu abubuwan da wani lokacin ayi shi ne, wane ne yake da haƙƙin tarbiyya? Ko su wane ne sai sun haɗu su ba da tarbiyya? Menene mahimmanci idan ka ba wa ɗanka tarbiyya? Mahimmancin akan ka yake ko akan wa yake? Me malamai suka ce akan wanda yake da tarbiyya? Me malamai suka ce akan wanda ya ƙi ba wa ɗansa tarbiyya? Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, abin da na faɗa daidai ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ka sa mu tanadi yayan mu a cikin yadda za mu tarbiyyantar da su, ka sa yayan mu su zama masu tarbiyya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba aka ce malam ya tsaya ba saboda daɗin bayanan da kuma an so sa mana inda yake mana ƙaiƙayi. Da Allah an amfana ko ba amfana ba? Amma zan yi tambaya tunda na ɗan rubuta wasu abubuwa don na tabbatar abubuwan da malam ya faɗa a kafin na gabatar da mai jawabi na gaba, abin da ya shafi tarbiyya. Allah ka ƙara mana tarbiyya, ka tarbiyyantar da 'ya'yanmu, tarbiyyantar da jikokinmu, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tarbiyyantar da mu gabaki ɗaya, ka Malami na gaba shine Malam Ayuba Awal Madugu, wanda shi kuma zai mana bayani akan ladubban neman ilimi. Ladubban neman ilimi. Da yawa kawai muna zuwa makaranta, ba mu san meye ladubba, ma'ana me ake so a matsayinka na ɗalibin ilimi ka yi wanda shi zai sa ka sami ilimin kuma ilimin naka ya albarka. Malam Ayub Awal, إذا كنت مستعدا فلتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على خير البرية نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai, malamai na na wannan ƙungiya mai albarka ta haɗin kai na ƙungiyar makarantun Islamiyu, shugabancinta da dukkanin rassa nata, Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sa albarka a ciki, ya ƙara jan gora a ciki. Kamar yadda malam ya yi magana cewar a cikin abin da ya shafi ladubba, kafin ladubba malam ya gabatar da lacca wacce take ita kanta gaba ɗayan abin da malam yake ta magana a kai, kusan rabi da kwata ma duk yana koyar da mu ladubban ne. Tunda dukkanin abin da malam ya koyar da mu cewar mu yi kaza idan za a yi kaza a yi kaza, wannan shine tsantsar ladabin ma. A aikace a aikata kaza, wannan shine mutukar ladabi. To amma dai tunda an ce ladubba na neman ilimi, an keɓance ɓangaren neman ilimi. To alal haƙiƙata, a bisa abin da yake na zahiri shine idan muka kalli zamanin da muke ciki da irin zamanin baya, a shekara 20 ɗin baya ko a yanzu ko shekara 10 baya, sun sha bamban da irin zamanin da muke ciki. Salon karatun zamanin da ake na yanzu ya sha bamban da irin na zamanin da. Wanda yanzu zamani ne kamar irin yanzu misali, gashi duk akan tebura ake zaune, wanda kuma a zamanin da babu wannan. Ko a islamiyunmu na da shekara 10 baya duk babu abun zama, a ƙasa ake zama misali. To kaga idan za a yi bayanin ladabin, za a yi shi ne a zamanance, ba irin ladabin baya ba. Domin idan ladabin baya za a yi magana, ba yacce za a yi malami a tsaye, ɗalibinsa a zaune akan wani abu. To sai dai mu kalli zamanin da muke ciki, mu yi magana akan ladabi irin wannan. Alal haƙiƙatan, kamar yadda malam ya kawo yake cewa idan ya inganta Annabi alaihi salatu wassalam ya an yi magana cewar ana raba shekarun yaro gida uku ko gida huɗu. Idan muka ɗauko abin da Maulan Mushi Alhaji Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin littafinsa na Ruhul Adab, yake cewa ana raba tarbiyya kamar yadda malam ya faɗa gida huɗu, gida huɗu, bakwai bakwai sau huɗu nawa? Bakwai bakwai sau huɗu nawa? Bakwai bakwai. Alhamdulillah. Bakwan farko, kamar yadda malam ya faɗa, a cikinta akwai hadisai da umarni na shugaba alaihi salatu wassalamu, tun daga kamar yadda malam ya faɗa mana, mu ɗauka kamar yadda malam ya faɗa mana. Abu na biyu shine zuwa bakwai umarni da sallah, shine zuwa sawa a makaranta. Don idan ka ɗauka duka ire-iren wanda suke da shekaru irin namu da wanda suka fi namu har zuwa ana sa yara a wannan shekarun na makaranta, shekara 7, shekara 5. Don idan ka je ka kai yaron ka ƙasa da shekara 5 makaranta, babu abin da zai ɗauka. Kana kuntace masa ƙwaƙwalwa ne, kana takure masa rayuwa, ba abin da zai fahimta. Kawai kana kai shi ne ɓata lokaci ka takura malamansa.
Amma idan ba yaro ya kai shekara 5 ba, to ka tabbata duk karatun da za a yi mai zai ji ne, in ma ya haddace ka kuntace kwakwalwarsa, amma ba zai taɓa iya fahimta ba. Idan ya kai shekara 7, idan ka kalla shi ne Annabi ya ce a fara koya masa, a fara nuna masa sallah, wanda ita ce ginshiƙi na farko a cikin addinin Allah in ka cire tauhidi sai sallah. To idan ka ɗauka umarnin Annabi alaihi salatu wasalam, ka koma kamar yadda malam ya kawo mana, malaman sanin halayyar ɗan adam, malaman psychology sun yi wannan magana, malaman education. A cikin littafin Abdullahi Gwandu, Balaraban mutanen yamma, ɗan uwan Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo cikin Masalihul Insani, yake cewa yaro yana shekara 5, shekara 7 ake koya masa dukkanin wani abu na rayuwa wanda zai iya yi da kansa na halin ɗan adamtaka na ƙanƙanta. Sannan shekaru 12n farko, daga shekara 7 zuwa 12, nan kuma shine za a ɗora shi akan tarbiyya. Tarbiyyar, kamar yadda malam ya faɗa, za a ɗora shi akan ilmiya kuma jismiya, tare yi da jiki, kamar yadda Annabi ya ce idan yaro ya kai shekara 10 a umarce shi da sallah. To kaga da jiki kenan, bayan sallah irin su azumin nan da sauran abubuwa makamantan wannan yake koya. Dan idan bai koyi sallah, bai koyi azumi kafin shekara 14 ba, to wallahi in ya balaga ba zai ba, kamar yadda malam ya kawo mana ire-iren waɗannan abubuwa. Amma idan ana koya yaro shekara 9, shekara 7, shekara 8, shekara 10, 11, 12, to da ya girma zai ke yin sallah kamar yadda kake nuna masa. Shekara daga 14 zuwa 20, a nan ne kamar yadda malam ya faɗa, za ka mayar da ɗanka ko ƙaramin yaro abokinka. Kana jawo shi a jiki, kana dukkanin nuna masa ire-iren abubuwa na mu'amala, wanda za a ga mu al'adar Bahaushe, mafi yawa Bahaushe baya jawo 'ya'yansa, ba yana zama da su, baya wasa da su, baya rarrashin su, baya ire-iren waɗannan abubuwan wanda za su ƙara shaƙar da shi da 'ya'yansa. Sai kyara, sai hantara. Balma mafi yawan lokaci za ka ga idan ana hira, yara suna zaune, za a ce ku tashi don ubanku marasa kunya, kun zo inda manya suke zama kun zauna. Me yasa? Saboda su manyan maganar banza suke, ba tarbiyya suke faɗa ba, alkhairi suke faɗa ba, shi yasa za su ce yara su tashi su bar gurin. Daga shekara 20, daga shekara 10 zuwa 20, 24, za ka mai da ɗanka sa'anka ko abokinka na kud da kud, kamar yadda malam ya faɗa, ziyara za ka, ka tafi da shi. Inda za ka je gurin yayanka za ka kai ziyara, da an je ɗanka ya ga ka zube, ka kai gaisuwa, yana koya, shi ma zai zube. Inda za a zube ma a gaishe ka, yana koya. Kana gurin ka ce wannan yayana ne, wannan ƙanin mahaifina ne, wannan abokina ne, duk yana gani kuma zai ke girmama su, saboda yadda ya gani kana girmama su. Amma idan ba haka ba, duk yadda ka tarbiyyanci ɗanka da haka zai tafi. Abu na gaba, kamar yadda Shehu yake faɗa a cikin littafinsa na Ruhul Adabi, yake cewa a wannan shekarun, shekara 7n farko, idan baka yi wa ɗanka wannan tarbiyyar ba, zai zama da shekaru irin na wane ne mafi ƙanƙantar halitta ta Ubangiji wanda ya fi kowanne ɓarna a cikin halittun Ubangiji? Wanda ya fi kowanne ɓarna, ga ƙanƙanta ga ɓarna. ‘Yan uwana ɗalibai, a cikin halitta ta Ubangiji wane ne mafi ƙanƙanta, ga ƙanƙanta ga ɓarna? To ɗanka zai zama mai hali irin na ɓera ma dama baka ba shi tarbiyya yana shekara 7 ba. Me ɓera yake yi? To haka ɗanka zai taso da sace-sace. An gane ko? Idan baka ba ɗanka tarbiyya yana shekara 7n farko ba, zai taso da hali irin na ɓera, zai ke sace-sace. A ajiye, dama daga gida zai fara. An ajiye kwandala ɗaya da fucika, ya ɗauke fucikar. Gobe, jibi, tun yana yi a gida, Idan bai gani a gidan ba, zai fita yake satar na mutane. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Abu na gaba shine shekara 14 farko, 14. Idan baka ba ɗanka tarbiyya ba, zai zama wata halitta ta Ubangiji mafi iskanci da ɓarna a ban ƙasa, wanda shine shekarun nan da yake na 14 zai zama mai hali irin na biri. Biri yana da ɓarna ko ba shi da ɓarna? Tsalle-tsalle. To shine mai hali irin na shekara 14, mai hali irin na biri. Abu na uku shine mai hali irin na jaki. Mai jaki yake yi? Eh, waye gidansa akwai jaki? Babu. Ni gidanmu akwai jakuna, ba ma jaki ba. Waye gidansa akwai jaki? Eh, duk nan gidajen ku ba jaki? Ni gidanmu akwai jakuna, ba ma jaki ba. Duka gidajen ku ba jaki? Eh, waye gidansu akwai jaki? Idan ma babu, kana ganin jaki a kan hanya? Me jaki yake in ya fito hanya? Idan ya fito da taƙama da ganin dama, jaki zai fito kan hanya ya tsaya. In rashin mutuncin jaki ya yi rashin mutunci, ko mota ce ta zo wucewa, ba zai me ba, ko ruwa ake, jaki ba zai tafi ba. Kadaka kadaka zai motsa. Idan iskancin jaki ya iskanci, me zai zaro al'aurarsa a kan titi, kowa yana gani. Wannan shine halin jaki ko kuwa? Idan ya ga dama kuma sai ya hau kan hanya ya kwanta ya kama me. To, ki kaddara yaran da suka gagara a layin, ki ɗauko ki auna su da wannan jakan, me bambanci? To me yasa suka zama haka? Me yasa suka zama haka? Kamar yadda malam ya gaya mana, ba a ba su tarbiyya tun daga gida ba. Kamar yadda ake faɗa, yadda uba ya zama haka ɗansa zai zama, yadda uwa ta zama haka 'ya'yanta za su zama. Ko? Ku ƙaddara wannan jakin lokacin da yake wannan abun, da bai taso a haka.